Abubuwa da yawa a cikin sunan, hatta sunan kansa in ka lissafa shi zai baka adadin mursalina 313, amma sai ka yi basaɗin sunan. Kamar misali Muhammadu, akwai mimun guda uku, to amma mimun ɗin ka ɗauka ta kai basa mimun da ya'un da mimun zai baka 90. To mimun uku zai baka 270, dalun zai baka 35, ha'un zai baka 8. Kaga samu 313. Kaga ya muddu jami'ul kauni nuru bahaihi, wato haskensa yakan shayar da dukkan halitta ne gaba ɗaya. Shi kanshi sunan Muhammadu, akan wannan sunan aka halicci dan adam. Allah ma ba zai sa mai suna Muhammadu wanda ke sunan shi Muhammadu ma ba zai shiga wuta ba, sai an canza sunan dole. Kuma inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, shi kanshi sunan yana da wani suna, wata sura ce ta Allah sunan ya ɗauko. Saboda haka sunan yana da karamu da yawa. Maza sallam ya gaya masa na Umar wannan, kuma ya ce mishi wala fakhar, ba alfahari a cikin wannan. Kuma yake ce mishi ya Umar, ana ka san ko ni wane ne kuwa? Annan allazi khalaqa Allahu qabla ashiya'i nuri fasajada lillahi tabaraka wa ta'ala wa baqiya fi sujudihi 700 amin fa awwal kulli shay'in sajada lillahi nuri. Yace wala fakhar, ya ce ni ne fa abin da Allah ya halitta kafin Allah ya halicci komai, haske na ne. Wannan hasken yayi sujada ga Allah tabaraka ta'ala shekara 700. Yace fa awwalu kulli shay'in sujada lillahi nur, abin da ya fara sujada ga Allah tabaraka ta'ala haske na. Yace wala fakhar. Da kal ya Umar, atadri man ana? Ka san ko ni wane ne kuwa? Ana allazi khalaqa Allahu al-arsh min nuri. Al-arshin da ake cewa ar-rahmanu ala al-arshi stawa, wasu suna tunani Allah ne akan ta. To wannan al'arshin ai da hasken annabi aka yi ta. Wal kursiyyu min nuri, wallahu min nuri, wal qalam min nuri, wash shamsu min nuri, wal qamar min nuri, wan nur min nuri, hasken basira min nuri, wa nurul aqli allazi fi ru'usil khalqi shi ma min nuri, da hasken hankula da yake kwalkwalo halittu gaba ɗaya, duk wani technology da wani science, da hasken annabi ne ake samu wannan duka gaba ɗaya. Kuma da albarkan masu salatul fatihi, masu tarbiyya, masu yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, barakatul harakatul zawahiri min barakatul sara'iri. Ana zikiri, ana salati, ana tarbiyya, wannan shi ke haska, shi ke buɗe duniya gaba ɗaya. Shine nurul aqli allazi fi ru'usul khalqi min nuri. Sannan wa nuru qulubihim allazi huwa ma'rifatu billahi, shi ma min nuri. Hasken zukata wanda ke zuciyan bayan Allah, wanda daga zuciyan ake samun ma'arfa, sanin Allah, wanda sai an kwarara salatul fati, ka kwarara salatul fati, sannan Allah ya ɗibo hasken manzon sallallahu alaihi sa a zuciyanka. Wannan hasken shi zai haska maka ka gane ka da hasken manzo Allah ne. Shi sa tarbiyya ba ta yi wa sai da salatul fati. Ba yiwa, ba da wani abin da zaka je kai samu shiga halarin Allah sai da salatul fati lima gulika, zikirin shi da salatul fati. Fa anta babullahi ayyu mar'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Wa mahma yaqul la sabila bi wasli man tuhibbu, fa qul la la araka siwahu, fa anta muradul kulli wal kullu wasil, fa mahma daraka al abdu nala munahu. In kai salatul fati kai ta kai wata martaban, kana cikin budewa, alfati lima gulika, alfati lima gulika, sai a ji shiru kawai, saboda ka kai inda ka ga Allah gaba ɗaya, inda kai ka ga Allah ba da kai ba, ka ga Allah da Allah. Ana ganin Allah ne da Allah, koko bi ainil aini, koko bi ainil haqqi. Masu cewa ba ganin Allah a duniya, eh, sai an mutu dama yi, sai an mutu kuma duniya ma babu ita, babu kai, babu duniya, babu lahira, babu komi, sannan ka ga Allah da Allah. Saboda haka maza sallam shi na cewa nabiyun qubailal kauni, nabiyun azimun lam taral ayn misl, annabi ne mai girma wanda ita idanuwa bata taɓa.